Ni na shaƙe Aisha har na aza mata wa'in Eh.
Ita wannan da ta mutu? Kai ka shaƙe ta?
Eh.
Da me ka shaƙe ta?
Da hannu, sai Sama'ila ya miƙo min ƙarhen na aza mata.
Wani ƙarfe?
Kuma ga shi can.
Wancan ƙarfen tirela?
Eh, da A'a, na gidan ne.
Da shi kuka shiga gidan? Na gidan ne?
Eh.
Sai ka danƙara mata shi?
Eh.
A kai?
A'a, ga wuya.
Kama waɗannan matasa da kuke gani. Akwai Muhammad Aliyu ɗan shekara 25, da Buhari Umar ɗan shekara 19, da Anas Ɗahiru ɗan shekara 20, da Sama'ila Musa ɗan shekara 20. Dukansu suna zaune a ƙauyen Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. An kama su da laifin haɗa baki da haurawa gidan wani bawan Allah da yin ta'addanci da kisan kai da fashi da makami. Sun shiga gidan wani bawan Allah da ake ce masa Babangida Muhammad, duk a wannan ƙauye nasu na Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Sun faro masa da iyalansa, inda suka kashe mutum biyu daga cikin iyalansa, da mahaifiyarsa Sa'adatu Muhammad 'yar shekara 70, da yarinya ɗiyarsa 'yar shekara 15 Aishatu Babangida. Sannan suka raunata 'ya'yansa da Muhammad Babangida ɗan shekara 11, Fatima Babangida 'yar shekara 6, Umar Babangida ɗan shekara 7, da Abubakar Babangida ɗan shekara 4. Suna nan ga su a hannunmu kuma za su yi muku bayani. Kaɗan yi gaba. Ya sunanka?
Anas Ɗahiru.
Ka buɗe baki. Ya sunanka?
Anas Ɗahiru.
Shekara ka nawa?
20.
20. A ina kake da zama?
Tukari can Ɗan Tudu Jibiya.
Ɗan Tudu. To me ya faru, gaya mana?
Sun tadda ni wajen maulidi, sai muka dawo daga wajen maulidi, mun zanna nan kusa da gidan. Shi Muhammadu babban ya ce gaskiya shi kuɗi yake so. Ga kuma dama kusa da gidan da nake yin aiki ne. Ga gida nan katan akwai icce ƙofa gida. Amma da niyyar sata dai da aka shiga. Shi Muhammad yana shiga, tsohuwa ta taso dai da ihu ne za ta yi ɓarayi. Shi ne ya buge ta sada za mu shiga.
Da me ya buge ta?
Da taɓarya.
Ita ce waccan?
Eh.
To. Aha, sai aka
Sai muka bi shi. Ya ce gaskiya ga tona mu asiri za ta yi, ya gama da ita. Su kuma yara suna cikin ɗaki. Sai muka shiga. Ni na shaƙe Aisha har na aza mata wa'in Eh.
Ita wannan da ta mutu? Kai ka shaƙe ta?
Eh.
Da me ka shaƙe ta?
Da hannu, sai Sama'ila ya miƙo min ƙarhen na aza mata.
Wani ƙarfe?
Kuma ga shi can.
Wancan ƙarfen tirela?
Eh, A'a, na gidan ne.
da shi kuka shiga gidan? Na gidan ne?
Eh.
Sai ka danƙara mata shi?
Eh.
A kai?
A'a, ga wuya.
Aha.
Shi kuma Sama'ila shi ne ya bubbuga musu wannan ƙarfe ga wuya.
Waɗannan yaran ƙanana?
Eh.
To me kuka ɗauka a gidan?
An ɗauki turame, sai wani Eh, sai asusu haka.
Turame na atamfa? Eh.
Kulle yake.
To ai ga ba a kawo turaman nan ba, ina suke?
Ba a gane su ba.
Waye ya ɓatar da su?
Da muka tahi can kusa da gidan Muhammadu wannan babban. Mun kusa zuwa can kusa da gidan ya, sai aka samu haka wani wuri ne mai ciyawa dogaye. Bayan wani gida. Ya ce, "Anas, ka yi wani baƙo zai yi turi wajenka, ya zo yana can ma yana bacci." Na ce mai to, wayan ma ba ta da caji. Ya ce to, abin da za a aza kayan nan sai da sahe zan zo in ɗoka. Sabida kar baƙon in ya gani dole sai ya tambayi ko mene ne.
Eh.
Da aka aza kayan ya ce zai zo ya ɗoka. Sai muka shiga gida. Sai wan sahe ke ya, wannan bawan Allah na tashi. Ya ce, "Anas, jiya ina ka zo?" Bai san dawowar mu ba dama. "Ina ka je jiya? Na zo in yi turi wajenka." Sai na ce, sai shi wanga Muhammad ya ce, daga bai kwana nan gida ba. Na ce, "Eh, na je wajen maulidi har aka yi tamsiliya." Shi ne ya ce, "Ba ka kwana ba?" Sai na ce mai, "Eh, ba nan na kwana ba." Shi kenan muka tashi rana Alhamis ne dama wan sahe ke.
Eh.
Mun tashi sai muka hito baki ɗaya hada baƙon. Da muka hito baki ɗaya hada baƙon, mun taho inda za mu rabu. Sai ya tsaya. Da ya tsaya Wani wasu bidiyoyi dai suka da shiga. Daga nan sai muka taho. Shi Sama'ila ya tai kasuwa. Sai Buhari ya muka taho nan wajen rasuwa. Ya ce zai je wajen Eh.
Wajen inda kuka yi kisan? Kuka je wurin?
Eh. Ya ce shi zai je wajen ubangidan ya inda yake tsaron kunu Buhari. Sai na ce to ina nan za a yi sallar gawa, sai 'yan sanda abin nan suka zo suka tai da ni. In tsaka tsami. Ba nan na kwana gidan ba.
To ya aka gane ka?
Akwai yaron da ya ganni gidan, ni dama ban rihe fuskata ba, wanda ake ce mana mama.
Wani yaro daga ciki ya gane ka?
Eh, shi ya gane ni dama.
To alhamdulillah, mun gode.
To tun ga sannan suka taho da ni na kwana nan police station. Su kuma su uku sa kwana ran nan gidan, ban sani ba an ɗauko kayan ba a ɗauko ba, ban sani ba.
Kaya dai suna wurinsu.
Eh.
To mun gode.
Dan ɗan ƙanin babana na ɗauka da niyyar ya bani kuɗi.
Ya kai ka ɗauke shi?
Na je garin da yake ne Funtuwa, na sallamo shi baban aka ce baya nan. Sai yaron ya fito da yake ya san ni, sai na kama hannun shi na tafi da shi. Na sai mai bijo na ruwa yana sha.
Jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba ta ƙara yin wata gagarumar nasara. A wannan dalili ne ya sa muka yi gangami na 'yan jarida da masu neman labarai domin mu nuna muku irin nasarorin da rundunar ta samu a cikin wannan lokaci. An yi nasarar kame wani Alaramma malamin makarantar allo wanda kuma ake zarginsa da laifin sace wani yaro wanda yake ɗa ne ga ƙanin babansa, wato abokin wasan shi, wani yaro ƙarami ɗan shekara 4. An kama Jamilu Idris ɗan shekara 39 wanda yake mazaunin ƙauyen Sabon Fegi a ƙauyen Yankara da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Ya shirya tsaf lokacin da ya je gidan wannan kawu nashi kuma bai same shi ba, wanda ake kira Kabir Abdullahi. Ya je gidan shi ya sallama, bai same shi ba, sai ɗan ɗan shi ya fito, ɗan ƙarami wanda ake ce masa Umar Faruk Kabir, ɗan shekara 4. Da ya fito ya gane malam, ya ce baba baya nan. Ya kama hannun shi abinka da wa da ƙane, ya siya masa abin madara wannan ta biju, ya yaudare shi ya siya masa, ya ja hannunsa. Daga nan ya jefa shi a mota, bai tsaya da shi ko ina ba sai Dutsen Alhaji da ke Abuja. Bacin ya kai shi ya ajiye shi a hannun wata ƙanwarsu, ‘'yar uwarsu, inda ya gaya mata cewa tunda bata san yaron ba, cewa wannan yaron almajiri ne, iyayensa kinji kinji maraya ne, gashi ki ajiye mun shi.